Baya yi ko yana? Yana yi.
نعم. صلوا على النبي الكريم. اللهم وفقنا لاتباع سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، والسلامة من كل إثم، والغنيمة من كل بر، والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في أمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم، فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya 'yan uwa musulmi, bayan gabatar da godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka, madaukakin sarki mai kowa mai komai, Ubangijin talikai, mahaliccin halitta duka, muna gode masa madaukakin sarki wanda ya ba mu ikon halartar wannan masallaci namu na biyu, masallaci mai albarka cikin wannan gari mai albarka, garin Jimeta, a wannan jiha mai albarka, jihar Adamawa. Muna ƙara godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka akan wannan ni'ima da ya mana na shiga watan Ramadan, kuma ya ba mu dama muka ci gaba da azumtansa. Muna ƙara roƙonsa maɗaukakin sarki ya sanya mana wa'annan ayyukanmu a mizani ranar tashin alƙiyama, ya yafe mana kurakuranmu, ya sa mu a cikin aljanna firdausi baki ɗayanmu. Manyan malaman, muna salati ga Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, da shi da alayensa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka biyo su da kyautatawa har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Muna gabatar da addu'o'i kamar yadda muka saba ga iyayenmu da kakanninmu da malamanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, iyayenmu waɗanda suka yi dalilin zuwanmu duniya, malamanmu waɗanda suka yi dalilin gano addini, duka muna yi musu addu'a. Allah madaukakin sarki ya musu kyakkyawar sakayya, ya gafarta musu kurakuransu, ya ninka musu ayyukansu na lada, ya sa su a cikin aljanna firdausi tare da mu baki ɗaya.
Manyan malamanmu da muke ta kiran sunayensu, muna yi musu addu'a, kamar Shehu Usmanu Dan Fodiyo, Shehu Abdullahi Dan Fodiyo, Sultan Muhammad Bello, da babban malaminmu a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, da Zakariya, da kuma Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, wanda shine mu'assisin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, da sauran malaman jihadi wanda aka ba su tutoci suka yi ta mana sarar daji, kamar Modibbo Adama da kuma Buba Yero da Yakubun Bauchi da sauran malamai wanda aka ba su tuta, duka muna musu addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu kurakuransu, ya ninka musu ayyukansu na lada. Manyan malamanmu da muke tare da su ana gwagwarmayan yaɗa addinin Musulunci da kare shi a ƙarƙashin shugabancin Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna yi masa addu'a Allah ya ƙara masa himma da ƙwazo da jajircewa akan gaskiya, Allah ya ƙara masa lafiya da shi da mataimakansa guda biyu da majalisu guda biyu da suke taimakawa da kwamitoci da bayin Allah masu taimakawa addini dare da abin da mutane Ramadan shekara 1442 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Yau wannan wuni na Asabar shine wuni na 17 ga watan 4, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam yau shekara 2000 da shekara 21 daidai. Muna fata Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To idan ana biye da mu wajen wannan karatu, mun fara kissoshi tun daga kissar Annabi Ibrahim, annabi abin nan, Annabi Yahaya, Annabi Zakariya da wato kenan mahaifin Maryama da ita Maryama, kuma mun yi labarin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wannan duka domin sura ta nuna mana cewa Allah bai riƙi ba, ba shi da abokin tarayya, shi kadai yake kuma shi kadai ya cancanta a bauta mana. To sai ya kawo kisoshi kamar na Annabi Idrisa da Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Annabi Ismaila, amma a takaicen takaitawa, tunda an yi bayani su cikin Suratul Qasas. Kamar shi Annabi Musa an yi filla-fillan yanda aka haife shi, yanda aka jefa shi a cikin kogi, yanda aka yi gwagwarmaya, yanda Allah ya kai shi gidan Fir'auna, yanda Allah ya dawo da shi wajen mahaifiyarsa kuma aka biya ta kuɗin shayarwa ta shayar da shi, yanda aka mai da shi gidan Fir'auna ya zama kaman ɗa aka yi adoptin nasa, wato Fir'auna ya ɗauke shi ɗan tabanni, daga baya ya gane cewa dai shi ne wannan ɗa da ake cewa cikin Bani Isra'ila akwai wanda zai zo ya gusar da mulkinsa. To kuma kasan ya yi ta kashe Bani Isra'ila ‘ya'ya maza, yana ta ba su wahala, yana ta azabta su, yuzabbihu abna'ahum wa yuhyi nisa'ahum, irin wannan duka yayi. To har su Bani Isra'ila ya zama ma wato tsofi ne kawai suka rage, sauran yara kuma dama kuma su ne ma'aikata. Kamar yadda abin da ya samu ƙasashen Turai irin su Japan, wato suka ce wai kar a haifu da yawa. To shikenan sai aka yi ta tafiya, tsofi suka tsufa suka kasa aiki, yanzu kuma ana nemo masu haifuwa ido a rufe, kuma da ma'aikata daga ƙasashen waje ana ta shigowa.
To shine ya samu Bani Isra'ila. Daga baya aka baiwa Fir'auna wato shawara, aka ce fa kai shugaba, idan fa aka ji haka fa, idan aka bi ana ta kashe ‘ya'ya maza, nan gaba fa ba wanda zai aiki. Wayannan tsofin Bani Isra'ila in sun mutu shikenan, kuma yanzu ma kai ƙarfinsu ya fara karewa, ba kowane aiki suke iya yi ba. To shine sai ya ce to a yi shekara-shekara, wanda aka haife su a wannan shekara sai a kashe su maza, shekara mai zuwa kuma sai a bar su, wata shekara duk wanda aka haifa a kashe, wata shekara ta gaba kuma a raya. To Allah da ikonsa kuma sai Allah ya kaddari a shekarar da za a kashe duk wanda aka haifa, a wannan shekarar ne aka haifi Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To mahaifiyarsa dai ta ji tsoron za a kashe shi, ta ɓuya wa dogarai masu bincike na cewa wace ce ta haifu, yaushe za ta haifu, wani gida ne ake da ciki da sauransu, duk suna bi suna rubutawa. In lokacin haifuwa ya yi sai a zo kawai a karɓi da a kashe. To Allah ya sa ta yi dabara, Allah ya mata ilhama, ta ɓoye shi, ta jefa shi a cikin wannan kogi. To duka dai an yi har ya dawo ya karɓi mulkin daga wajen Fir'auna, aka darkake Fir'auna, aka nitsar da shi cikin ambaliya. Bayan ya ce kogin ma shine Allahn kogin, kogin Nilu wai tana gudana ne a ƙarƙashinsa, wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, tana gudana a ƙarƙashinsa. To saboda haka sai Allah ya sa wannan ma ya zama ajalinsa. To sai Allah ya ce waskur fil kitabi Musa.
بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا.
Waskur, ka ambata, fil kitabi, cikin wannan littafi naka, Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah tabbata gare ka, ka ambaci labarin Annabi Musa, innahu kana mukhlisan, domin shi mai tsarkake addini ne, kuma ana karantawa mukhlisan, cewa shi tsarkakakke ne, ko ka ce shi mai tsarkake aiki ne, ko kuma wanda aka tsarkake shi ne. In ka ce mukhlasan, wato shi an tsarkake shi ne, wato baya yin laifi, kuma duk abin da zai zai akan yanda Allah ya sa. In ka ce mukhlis kuma, shine wanda yake tsarkake ayyukansa duka. Wa kana rasulan nabiyya, ko ya zama annabi ne kuma manzo ne, Allah ya aiko shi zuwa ga Fir'auna, kuma an yi gwagwarmaya. Na'am.
وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا.
Wa nadainahu, Allah ya ce Annabi Musa an masa gata, nadainahu, an kira shi, wato min janibi duril aimani, daga gefen dutse na dama, wa qarrabnahu najiya, kuma mun kusatar da shi wajen ganawa, domin cikin annabawa duka babu wanda Allah ya yi magana da shi baka da baka kaman Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa kalimullahi ne, ya yi magana da Allah, ya ji maganan Allah, ya yi magana, Allah ya ba shi amsa, ya sake tambaya, ya roƙi Allah, Allah ya gaya masa abin da yake so da sauran abu duka. Banda shi, duk annabawa sai dai a yi musu wahayi ta hanyar mala'ika, ko min wara'i hijabi, ko kawai ya ji magana. Amma magana dai Allah ya yi wa mutum magana, to sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To Annabi Musa ya nemi ganin Allah, rabbi arini anzuru ilaika, ya Allah, ka bani dama mana in ganka. Wato da ya ji daɗin maganar Allah, ya sake jin daɗi ta shiga cikin jikinsa, sai ce rabbi arini anzuru ilaika, ya Allah, ka bani dama in ganka. Kala lan tarani, ya ce a'a, ai Annabi Musa, ba za ka ganni ba a duniya, ai ba a ganin Allah, idan ba zai yiwu ka ganni ba, amma walakin unzur.
ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني.
Walakin
فلما تجلى ربه للجبل جعله وخر موسى صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Walakin, amma tun da ka ce kana so ka ganni, to ga misali, unzur ilal jabal, ka dubi wannan dutse na kusa da kai, ka duba ka gani, zan bayyana haske na ba ni kaina ba. Ka san haske daban, shi wanda yake hasken kuma daban. To hasken zai bayyana ga dutse. Idan hasken Allah ya bayyana ga dutse, dutse yana nan, to shikenan fasaufa tarani, fa in istaqarra makanahu fasaufa tarani. In dutsen ya tabbata inda yake zaka gani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal, yayin da ubangijin Annabi Musa haskensa ya bayyana ga dutse, to sai dutsen ya rududduge. Fa karra Musa sahiqa, Annabi Musa sai ya faɗi ya suma, ya ji tsoro. Falamma afaqa, yayin da Annabi Musa ya farka daga abin nan sumansa da yayi, sai fara tuba, ya Allah na tuba, ya Allah sai baka ganuwa, na tuba ya Allah. To shikenan nan ne dai aka bashi attauran, sannan ya zo ya ci gaba da karantar da mutanensa. Amma na ji wani ɗan ɗariƙa a Haɗeje ya ce abin da ya sa Annabi Musa bai ga Allah ba don baya ɗariƙa ne. To ka san wannan ai kafirci ne ma magana ko? Amma ya ce da yana ɗariƙa, da Annabi Musa ya shiga ɗariƙa, ai da ya ga Allah. Sai ya ce shi zai ba da addu'a idan ka yi ta kwana 40 za ka ga Allah. Ya ce kuma in baka ga Allah ba wai ka zo ka kama wuyansa ka yi ta dukansa. Kuma yana da matsara za su tsare shi, ba za su bari ka buge shi ba. To amma wace ce in mutum ya yi wannan zikiri bai ga Allah ba, to ya zo ya kama shi ya masa duka. Aka ɗauka aka sai aka yi ta bayyana wa mutane ga fa abin da wani malami ya faɗa. To an ce a wannan wurin majalisi ne ana iya faɗin komai, kuma sanda ya tambaya nan duka muridai ne, wato baya son wani, a sai akwai ɗan jarida ya sa abin nan hansa da aljihu ya buɗe. Sai ka ce a ai akramakallahu nan duk muridai ne ai. To sai fara wannan tabargazan, ya faɗi wannan duk aka ɗauka. Da aka zo ana da aka tambaya aka ce to yanzu abun nan haka yake? Ya ce a to ai wajen majalisi ne, a wannan sai arifai ake gayawa, ba a gaya kowa haka, lemin na wanda ba su iya dariƙa ba, ba a gaya musu. Kuma a nan ne ya ce idan an sa shi aljanna sai ya duba bai ga Ahmadu Tijjani a ciki ba, to sai zai ce Allah ba na son aljannan taka, ka fidda ni. To kaga wannan ai ma tabargaza ne, me ma zai hada su da Ahmadu Tijjani? Ahmadu Tijjani ma bai san shi ba, shi ma bai san shi ba, shi ma yana fama ta kansa. In yayi aiki mai kyau Allah ya sa shi aljanna, shi kuma wannan daga alama gashi bai yi aiki mai kyau din ba, don haka Allah zai sa shi a wuta. To ina za su haɗu da shi Shehu Ahmadu Tijjani ma balle ya gan shi. Wa amna lahu ko min rahmatina.
نعم.
ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا.
Dukkan annabawa ba wanda ya samu garaɓasa irin na Annabi Musa. Bayan ya yi magana da Allah sai ya ce wa Allah, ya Allah gani ni ɗin nan ka mai da ni annabi manzo, to ina so ka haɗa da yayana a Annabi Haruna, shi ma ka mai da shi annabi kuma manzo, domin inda ka aike ni nan ya zama mu biyu ne, in na yi addu'a ya ce amin, in na yi bayani kuma ya ce haka bayanin yake. To shikenan, wa habna lahu, sai muka bashi min rahmatina, daga rahamarmu, akahu Haruna, muka bashi Annabi Haruna ya zama annabi ya zama manzo. Allah ya ce to ku tafi wajen Fir'auna ku gaya masa wannan sako da na baku. Min rahmatina ko Haruna nabiya, shi ma Haruna annabi ne. Na'am.
واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا.
Waskur fil kitabi Isma'il, aka gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, aka ce kuma ya sake ambato cikin wannan littafi Alqur'ani, ka ambaci labarin annabi Isma'ila.
Innahu kana sadiqal wadi. Shi annabi Ismail mai cika alkawari ne, idan ya yi alkawari da kai dindindin ba zai karya ba. Wa kana rasulan, gashi kuma manzo ne, kuma nabiyan, annabin Allah ne, domin sai mutum ya zama annabi ma tukuna yake zama manzo. Sai ka zama annabi sannan ka zama manzo. Saboda haka annabi Ismail dan, wato shi annabi Ismaila dama dan annabi Ibrahima ne, saboda haka shine tushen Larabawa. Annabi Musa kuma akwai inda za a danganta shi har ga shi annabi Ibrahima, don haka dai tushen su ɗaya ne. Domin annabi Musa ana ce masa Musa ɗan Imrana ne, Imrana kuma ɗan Ƙahish ne shi, Ƙahish kuma ɗan Azir ne, Azir kuma ɗan Lawaya ne, to Lawaya kuma ɗan Yakubu ne, annabi Yakubu kuma ɗan Ishaka ne, Ishaka kuma wato ƙanin annabi Ismaila ne, ɗan annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kaga dukansu in sun hadu za su zama da annabi Musa da su wayanda muka yi bayani a kansu ɗin duka, to annabawa ne, da annabi Musa da ɗan uwansa annabi Haruna. Wa kana ya'muru ahlahu bis salati.
وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا.
Shi annabi Ismail kana ya'muru ahlahu bis salati, ya kasance yana umartan iyalansa da su yi sallah, yana wa'azi akan a tsaye da sallah, wa zakati, a fidda zakka, wa kana inda rabbihi mardiya, sannan a wajen ubangijinsa kuma yardadde ne. Allah ya yarda da shi, ya yarda da ubangiji. Don haka kaga in ma da ‘ya'ya ne, a yau wa'annan ne Allah zai zaɓa su zama ‘ya'yansa, amma shi Allah baya bukatan ɗa, don haka ba shi da ɗa. To sai kissa ta gaba, wazkur fil kitabi Idris.
واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا.
Wazkur fil kitabi Idris, sannan ka ambaci annabi Idris a cikin wannan littafi naka, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi annabi Idrisa dan ina jin jika ne ko dan annabi Adam ne, saboda haka kusa kusa yake, domin shi ne kakan baban annabi Nuhu, kakan baban annabi Nuhu. To annabi Nuhu ma tsakaninmu da shi soya kuka gani? Nuhu alaihi salatu wassalam wanda ya sassaka jirgi fa. To annabi Idrisa shine kakan babansa. Domin shi annabi Nuhu, shi Nuhu ibn Lamika ake cewa, ko kuma Lamaka, duk ana karantawa, shi annabi Nuhu. To sai ibnu Mutawashshila kuma, sannan sai ibnu Mutaharrik, sai ibnu Akhnuhu, sai kuma shi ibnu Idrisa wanda muke magana. To annabi Idrisa din dan Shisu ne, annabi Shisu kuma dan annabi Adam. Kaga Idrisa jikan annabi Adamu ne, dan Shisu, Shisu dan annabi Adam ne. To kaga kenan ai abun wato duk ba abun yau bane. Yanzu haihuwa annabi Isa ba muke cewa 2000 da shekara 21 ko? Kuma annabi Isa daga shi sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haifuwan annabi Muhammadu ma hijiransa ma mun ce 1400. Idan ka hada da shekarun Makka da ya zauna kafin ya hijira, kaga 1400 da wajen 50 da wani abu ne. To duka wayannan shekaru fa, wato duniya tsohuwa ce, ba tsohuwar kirki ba ce kuma. Yanzu nan za ta ruɗar da kai, sai ka ɗauka sabuwa ce, sai kyalkyalinta ya ruɗe ka, sai ka gina inda ba za ka shiga ba, sai ka tara abin da ba za ka ci ba, sai ka tara abin da ba za ka iya sawa ba. To daga nan kuma sai abun ya rikice maka, sai ka ga ka tafi lahira bagadatan. Allah ya tsare mu. To kaga su annabi Idrisa ma sun zo sun wuce, jikokin annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Innahu kana siddiqan nabiyya, shi ma annabi Idrisa siddiqan mai gaskiya ne, in kuka yi alkawari da shi baya karyawa, nabiyan kuma annabin Allah ne. Wa rafa'nahu
ورفعناه مكانا عليا.
Allah ya ce mun ɗaukake shi makanan a wuri aliyan maɗaukaki.
To nan malamai sun wasa kwakwalwansu wajen ilimi, domin wasu suka ce Annabi Idrisa bai mutu ba, Allah ya ɗauke shi zuwa sama ta huɗu, a wata riwaya sama ta shida, yana nan sai in lokacin da komai da komai zai rasu, lokacin da za a yi busa na farko, to lokacin ne zai rasu. Wasu suka ce a'a, ma'anan wa rafa'nahu makanan aliyya, mun ɗaukaka masa daraja maɗaukakiya a nan duniya, amma ya riga ya bar duniyan nan kuma ya mutu kamar yadda sauran annabawa suke mutuwa, kuma shi ma yana barzaku yana jira. Wa rafa'nahu makanan aliyya. Na'am.
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسماعيل ومن ذرية إبراهيم وإسماعيل وإسرائيل
Isra'ila.
ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن
Wa Yahaya ko?
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا.
Za tutula.
إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا.
To nan ne wurin sujada, saboda laruran ana zaune a cikin masallaci ba za a samu a yi sujadan ba, don haka nan ana yin sujada ga mai tilawa. Ula'ika allazina an'ama Allahu alaihim. To wayannan annabawa da aka ambata, Annabi Zakariya, Annabi Ibrahim, Annabi Ismail, Annabi Yahaya, Annabi Musa, Annabi Idrisa, sannan kuma Annabi Isa alaihi salatu wassalam da Annabi Haruna. Duk wayannan su ne Allah ya tara sai ce ula'ika allazina an'ama Allahu alaihim. Wayannan su ne Allah ya yi musu ni'ima minan nabiyina, annabawa ne zuri bayan zuri, zurriya bayan zurriya, min zurriyati Adama, daga kaman shi Idrisa din daga zurriyan Annabi Adamu yake. Wa mimman hamalna ma'a Nuhin, akwai kuma bayan wannan zurriya akwai wayanda aka ɗauka cikin jirgi tare da Annabi Nuhu, kaman shi Annabi Ibrahim ɗin da kuma shi ɗansa, shi ɗan Nuhu ɗin, wato su Sam, su Ham da su Yafif da sauran wayannan, su ne ake cewa mimman hamalna ma'a Nuhin, waɗanda aka ɗauke su tare da Annabi Nuhu. Wa min zurriyati Ibrahim, akwai kuma wayanda suke daga zuriyan Annabi Ibrahim, kamar shi Isma'ila da muka ambata, da Ishaqa, da ɗan Ishaqa ɗin Annabi Yaquba. Wa Isra'il, shi Isra'ila shine Annabi Yaqubu alaihi salatu wassalam. Duka dai Allah ya yi musu albarka, su Annabi Musa, su Annabi Haruna, Zakariya, Yahaya, Isa, kamar yadda muka faɗa. Wa mimman hadaina washtabaina, akwai kuma waɗanda muka shiryar da su, muka zaɓe su a cikin talikai duka suka zama annabawa, mutanen kirki, manzanni. To To bayan wannan, idan aka ambaci Ubangiji, idza tutla alaihim ayatul rahmani, waɗannan in an ambaci ayoyin Allah mai rahama gare su, karru sujjadan wa bukiya, sai su faɗi su yi sujada suna kuka, suna cewa ya Allah ka gafarta mana. Wayannan annabawa ne fa suke neman gafaran Allah. Balle kai ka gama kwamacalanka na duniya, ba kai ba annabi ba ne, kai ba malam ba ne ma, balle a kai annabi tukuna. Kai ba Alhaji ba ne, amma ba za ka nemi gafaran Allah ba. To Alhaji ma zai je ce na ga ɗakin Ka'aba. To ka ga ɗakin Ka'aba, ka ga wajen neman istighfari kana yi. To kai da baka je ba kuma kai kana yi, kana nema ka je. To wa'annan annabawa ma in an ambace su su faɗi suna kuka suna neman gafaran Allah, balle mu wato karabiti. Ai ya kamata mu ma koyaushe mu riƙa tashi da daddare muna addu'o'i, muna roƙon Allah, bukatunmu suna da yawa, ya Allah ka biya mana bukatunmu na alheri. To wayannan su ne mutanen kirki, amma fakalafa min ba'dihim.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا.
Bayan wayannan bayan Allah mutanen kirki wanda muka ambata, ga sunan su wajen guda 10 annabawa da manzanni. Bayan sun wuce, fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai ga ƴan baya sun maye musu, ada'u salata. Su da suka zo kawai suka bar mayin sallah gaba ɗaya, su Yahudu suka bar sallah. Ka san Yahudu da Nasara duk jikokin wayannan annabawan. Babu wani ba Yahude da ba ɗan annabi Nuhu ba ne, babu wani ba Yahude da ba bani Isra'ila wanda aka aiko musu da Attaura ba ne, babu wani ba Nasare da ba wanda aka aiko masa annabi Isa ba ne. To amma fakalafa min ba'dihim khalfun ada'u salata, da suka zo yan baya su Nasara suka kifu akan kere-kere da tunanin abubuwa waɗanda suke sararin samaniya, gudun iska, wane ne kirkiro wannan abun, shikenan ada'u salata, suka bar sallah. To Allah ya ce fa sawfa yalqauna gayya, da sannu za su haɗu da wani kwari a cikin wutar jahannama sunansa gayya. Ita ma wutar jahannama duk wayewan gari sai ta nemi Allah ya tsare ta da wannan kwari wanda yake cikinta. Ya Allah ka tsare ni da sharrin gayya, in ji jahannama. To a cikin gayyan za a sa wa'annan allazina ada'u salata wattaba'u shahawati, suka bi sha'awan zuciyansu kawai. Fa sawfa yalqauna gayya, lalle za su haɗu da wannan kwari wanda ake ce masa gayya. Illa man taba.
إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا.
Illa man taba, sai dai wanda ya tuba a cikinsu, wa amana yayi imani, wa amila salihan ya aikata aiki na shari'a mai kyau, fa ulaika yadkhuluna aljanna. To wayannan kam ko bature ne yayi aiki mai kyau yayi imani ya tuba, ko ba yahude ne yayi aiki mai kyau yayi imani ya tuba, fa ulaika yadkhuluna aljannata, to su kam za su shiga aljanna, wala yuzlamuna shay'a, kuma ba za a zalunce su da komai ba. Ranar tashin alkiyama duk aikin da suka yi haka ne za a sa musu a mizani, a auna, ga tuba, ga aiki mai kyau, ga nadama, ga bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shine annabin ƙarshe, to yadkhuluna aljannata, za su shiga aljanna. Saboda haka ba za a zalunce su da komai ba. Aljannan da za su shiga kuma jannatu adanin ce.
جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا.
Jannati adanin aljanna ce ta zama har abada, allati wa'ada ar-rahmanu ibadahu bil ghaib, wanda Allah mai rahama yayi wa bayinsa alkawari bil ghaibi ba tare da sun ganta ba. Yanzu duk nan waye bai yadda akwai aljanna ba? Babu wanda bai yadda akwai aljanna ba, akwai. To shikenan mun ganta? A ba mu ganta ba. Me yasa muka yadda? Imani muka yi. To.
Tunda Allah ya halicce mu, ya jefo mu wannan duniya, ya ce mana, ya aiko annabi, annabi ya ce Allah ya ce a gaya mana akwai wata gida da za a koma inda aka fito da kakanmu Annabi Adam, gidan aljanna. Muka ce alhamdulillah, mun yi imani, mun amince kuma mun yadda. Kuma an ce akwai gidan shaidan, gidan wuta, yanda idan mutum bai yi abu mai kyau ba zai bar gidan kakansa, gidan aljanna, ya koma gidan shaidan, wani gida daban. Ko a duniyan nan in ka kaura daga gidanku ka koma gidan wani, wallahi sai ka ga wani abin da ba daidai ba. To balle a lahira ka bar gidan Annabi Adam, gidan aljanna, wanda nan ne aka fito da kai, ka koma gidan wanda ya ruɗe shi, wanda yake gaba da shi ma ya fitar da shi a cikin aljanna ɗin. To ai wannan in ka yi haka ka cuci kanka, kuma wallahi baka kyauta wa kanka ba. Jannati adnin allati wa'ada ar-rahmanu ibadahu bil ghaibi innahu kana wa'dahu, shi Ubangiji ya zama wato alkawarinsa ma'atiya, mai tafowa ne. Duk yanda aka daɗe da aka ce maka in ka mutu ko dai ka shiga wuta, ko ka shiga aljanna, to abun zai zo. Lahiran tana zuwa, kuma alkawarin Allah ba zai tashi ba, kuma za a halartar da mu gabansa, kuma lalle za a yi awon aiki, kuma za a ba kowa takardarsa a hannunsa, kuma zai karanta ikra kitabaka ko?
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Shi ma mala'ika da zai danka maka in ya zo sai ce ikra kitabaka, hungo karanta littafinka, kafa bi nafsika alayka ko ya ishe ka yau kai da kanka na kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Yau kai da kanka ka isa karanta. Duk kai da kanka zai ka ce na yi kaza, na yi kaza, ban yi kaza ba, ban yi kaza ba, na take yin kaza, na ai a ni ya kamata in tafi wuta yanzu don saboda wani. Kai da kanka zaka faɗa, ba wani wanda zai ma maka tarjamani. Takaddan za a ce iqra kitabaka, karanta ka ji. Wani ya ce to ga wata malam, muna ƙauye, ba mu yi boko ba, ba mu yi arabiya ba, ya za mu karanta? Aka ce ayya, ikon Allah ya wuce haka. Wanda ya halice ka ranar zai tura maka ilimin da za ka yi karatu. Idan amma karatun da za ka yi kasan gargar ne, don dai ba arabiya ba boko, kuma da gangan ka kama hanyar lahira ka tafi lahira. Kai, wannan gangancin yayi yawa. Kaga gangancin na yayi yawa, ba arabiya ba boko. To shikenan, me zaka je ka gaya musu? Me zaka gaya wa lakiri? Daga nan ma tukuna cikin barzaku za ku yi attabu da walakiri. In ji wani ne wai yana wasa wani baffansa, ya ce baffan ya mutu ne, sai ya zo yana cewa kai, yau akwai bayani. Aka ce yaya? Ya ce baffana yana da zuciya, baya son yawan tambaya, wala kiri kuma da tambayan kwakwafi. Ni kar wala kiri ya je addabe shi da tambaya a tada attabu. Kaga kenan bai san ma meye wala kiri ba, bai san babbansa din zai, wai shi babbansa mai yawan faɗa ne, zai naushi wala kiri in ya tambaye shi tambayan da bata yi daidai ba. Wai yana da saurin fushi in an masa tambayoyi. Shi kuma wala kiri ga yawan tambaya. Man rabbuka, in ka faɗa ma, man nabiyuka, in ka faɗa ma, ma dinuka, in ka gashi nan dai kala kala. To yanzu wayannan duka in ka ce man rabbuka, in ya ce man rabbuka, ya ce Allah ne, ya sake wata tambaya ce kai da ni kake irin wannan tambayoyi, kaga za a yi take. Shi kuma sandan wala kiri, idan kaga yanda masu tafsiri suke sifantawa, kai, lodi ne. Kuma wallahi zai dankara mutum, ba abin da ya dame shi da tausayi, ba zai tausaya ba. Kuma matsalan in ka ce wayo Allah ma ba zai ji ba. Wala kiri yana jin Hausa ne? In ka ce wayo Allah mitubi, baya jin Fulatanci. Wayo Allah nguro dane dane, baya jin Barbarci. Ba yaren da wala kiri yake ji sai yaren da Allah ya sa masa yake. To kaga kenan akwai matsaloli da yawa fa. Allah ya tsare mu. Jannatu adn allati wa'ada ar-rahmanu ibadahu bil ghaibi innahu kana wa'dahu ma'tiya. La
yasma'una fiha laghwan illa salama. Wa lahum rizquhum fiha bukratan wa 'ashiyya.
La yasma'una fiha lagawan. Idan mutane sun shiga aljanna babu lagau.
Lagau shine maganganun banza irin wanda kake ji a kasuwa. Illa salama, sai dai mala'iku su riƙa cewa assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, ɗibtum, assalamu alaikum. Ai kun ci nasara, kun shiga aljanna, amince tabbata gare ku. Hurul aini wildanun mukhalladuna, su kuma su zo suna kewayawa. Me kake so ka ci? Me kake so ka sha? Me za a kawo maka? Ka ga saurayi yayi ɗamara kyakkyawa ya zo zai maka hidima, shine wildanul mukhalladuna. Idza ra'aitahum hasibtahum lu'lu'an mansura, zaka ɗauka ma da lu'lu aka kera su. Kuma wasu malamai sun ce ai ƴaƴan musulmi da ba su balaga ba su ne za a jefa su a wannan aikin, tunda su ba su yi aikin da za su kwanta su hole ba aljanna, to ku yi sabis na ƴan aljannan, ku riƙa bi me suke so, me za su sha, me za su ci, ku ɗebe musu kewa. Ka gani ko? To aljanna ce ta zama ba za a saurari lagau a ciki ba, illa salaman, sai dai kawai mala'iku su ce masu assalamu alaikum, assalamu alaikum. Walahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya, sannan akwai abinci bukuratan da safe ka karya, wa ashiyan da rana ka ci, sannan da yamma kuma ka ci, kuma da daddare a yi dina. Kai, aljanna da daɗi. Sai wani Bafulatani ya ce, min aljanna kan woodi ƙosai? Aka ce, eh, woodi ƙosai. Ya ce, kai, amma to mi ngocciti mi ñoƴƴa yaaji mi ƴakka, mi ñoƴƴa yaaji mi ƴakka taw. Aka ce, ai wannan duk ma wahala ne. Sun ñoƴƴa yaaji ƴakka, kuma ta wala yaaji aljanna, yaaji ɗum bone. Yaaji ai wahala ne. Wo shi sai ya danna yaji, sai sannan ya ce, wato ƙetancin ma zai yi shi a can. To abu ne gida, ba abin da babu a aljanna, fiha ma la ainun ra'at, wala uzunun sami'at, wala khatara ala qalbi ahad, ko ala qalbi bashar. Babu, duk tunanin zuciyanka zaka ce watakila aljanna akwai kaza. Sai yan abin da aka faɗa akwai tajri min tahtihal anharu kaza, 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 irin wannan, ga fulayi, ga dabbobi, wani ya yi gidansa a GRA ko a ina ne, sai ya nemo ruwa yana gudana, ya sa fulawa ana bayi, ya kawo ƴan bareyi da ƴan tolo-tolo da ƴan ɗawisu, ya sa ya ce shi ma ya yi aljanna. Aka ce to idan kai kashi kar kai flushin ka gani in duk gidan bai ɗauki wari ba. To amma aljanna ba kashi, ba bayan gida, ba fitsari. Amma gida yau, manyan gidaje da kake gani a GRA ko, in aka ɗauke ruwa, wallahi ba za ka so ka shiga gidajen ba. Yawa, sai ruwa dare da rana. In ba haka ba, ba zai ba. Sai kuma ma'aikata, ka goge nan, ka toshe nan, ka wanke nan, in ba haka ba gidan ma ba zai zaunu ba. To ba kaman aljanna ba ne. Duk dai tajri min tahtihal anharu din ba, sai famfo in ya tsaya kuma sai ciyawan ta bushe. Amma tajri min tahtihal anharu na aljanna da fulayi da waye duka daga wajen Ubangiji. Abin da yake aiki da kun fayakun, ai ba daidai ne yake aiki da in wuta kake so ga janareto, idan ruwa kake so ga borehole. Aha, ai ba haka ba ne aljanna take, yafi haka. To aljanna dai Allah ya ba mu ita. Allah madaukakin sarki ya sa muna cikin wayanda za a ba su. Lahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya. Za a ba ku abinci. Tilkal jannatu
تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا.
Tilkal jannatu, wannan aljanna allati ita ce dai nurisu min ibadina, wanda muke gadar wa bayinmu, man kana taqiya, duk wanda yake mai takawa za a bashi gadonta. Ka san abin da ka gada yafi abin da ka sayo a kasuwa muhimmanci. Abin da ka gada gadon gado, kaya mana ni na gada, babana, kakana ya bar mini. To ai ba wani abun alfahari ya wuce wannan da ka gada. To sai a ce wannan aljannan gadon ta kai wajen wa? Wajen kakanka Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Allah ya gina ta domin mu ne. Saboda haka dama shaitan ne ya fidda mu, yanzu mun yi aikin da za a mai da mu gidan aljanna. Sai a ce to ga kayan gadonka, ga kayan gadonka. Duk man kana taqiya, wanda duk mai tsoron Allah ne, yana aikinsa don Allah, ba don riya ba, ba don a faɗa ba, ba don ya shahara ba, ba don neman mulki ko wani abu ba, ya yi aikin addini don Allah, ba riya, to ya yi taqiya kenan, ya yi takawa, zai samu aljanna ta zama har abada dindindin. Allah zai ba shi gadonta. Allah ya taimake mu, Allah ya sa muna ciki.
Tilkal jannatu allati nurisu min ibadiha man kana taqiya.
وما نتنزل إلا بأمر ربك، له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك، وما كان ربك نسيا.
To, wannan aya tana da asbabun nuzuli, wato dalilin sauka. An ɗan kwana biyu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi alƙawari da waɗansu Yahudawa da suka tambaye shi, shin menene labarin Ashabul Kahfi? Kuma akwai wani sarki da ya taɓa mallakan duniya, sunansa Zulkarnaini, shi kuma yaya labarinsa yake? To, sannan kuma banda wannan akwai kuma na uku ko rai, ina rai take a jikin mutum? Sai suka ce idan ya ba ku amsan biyu, bai ba ku amsan ɗaya ba, to annabi ne. In ya ba ku amsan duka, ku yi yaƙi da shi, za ku ci nasara. In ji Yahudu suka gaya wa Qurayshawa. To sai annabi ya ce, to zan ba ku amsa gobe in Allah ya kai mu. Sai Jibrilu ya ƙi zuwa wata guda ya ba shi amsan da zai ba su. To sai ranar sai ga Jibrilu ya zo. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi ya zo ya gaya masa, bai zo ya gaya masa ba. Mutane suna cewa, to kai ka ce gobe, to gobe ta yi, ka gaya mana mana me ya faru? Ce a wahayi nake jira, ku jira. A abun nasa kun gani ko? Tatsuniya ne kawai, in ya ga dama ya yi, in ya ga dama ya bari. Har wannan to sai Jibrilu ya zo, sai ya ce, kai Jibrilu, yaya kuma baka sauko waje na, gashi nan ina da buƙata wanda zan baiwa wa'annan amsa, kuma baka zo ba? Jibril ya ce masa, ai wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika, mu fa ba ma saukowa sai da umarnin Ubangijinka ya Annabi Muhammad. Lahu ma baina aidina, shi abinda ke gaban mu wanda muka sani na Allah ne, wa ma kalfana, abinda yake bayan mu kuma shi ma nasa ne, ba ma motsi mu yi gaba ko mu yi baya sai da yardan Allah. To saboda haka bai ce na zo ba. Wa ma baina zalika, al'amuran da suke tsakanin abin da ke gabanmu da abin da yake bayan mu duk na Allah ne. Wa ma kana rabbuka nasiya, ai Ubangijinka ba wai ya manta da kai ba ne, a'a yana sane, amma kai din ma da kace gobe zaka faɗa, baka ce insha Allah ba. Saboda aka yi masa punishment har na wajen wata guda. Sace in kada alwahayu kaza kaza kaza, ai ma abun dama dai mafarki yake yi, ai ba abin da ba a faɗa ba. Daga nan Jibrilu ya zo ya gaya masa labarin Zulkarnaini a wata sura, ya gaya masa maganan Ashabul Kahfi, ya ce kuma yas'alunaka anir ruhi qulir ruha min amri rabbi. Suna tambayanka game da rai ko ina rai take. In ka cire kan mutum ya mutu, in ka soki zuciya watakila nan ran yake ya mutu, in ka taba wani wuri ya mutu, to ina ran mutum yake? A kulin ruha min amri rabbi, ka ce ruhi yana abu ne al'amarin Ubangiji, shi ya san inda ya sa shi, kuma shi yake lokacin da zai fidda shi. Kamar dai ka ce ni mota kamar an tada ita daga ina dirin yake fitowa? In ka buɗe inji top cylinder ba za ka ga dirin ba. A cikin piston ba dirin, a salansa ne dirin yake, a kafireto ne dirin, amma in sun haɗu suka aka tada mota sai ta fidda diri, har ma dirin da ake so ta yi sai ta yi. Akwai kaman fijo sai a yi ta yi kukan zaki vu haka yawa. Toyota nata kukan daban, ita Fijo nata kukan daban, Honda nata kukan daban, Marsandi nata kukan daban. To amma a ina kukan yake? A gearbox ko a inji? In a inji ne a cikin piston yake, ko a cikin carburetor, ko a cikin bawula din ne yake? Ai sai abun ya haɗu ne ya fidda abun. To saboda haka shi ma ruhi banda Allah ba wanda ya san inda yake a jikin ɗan adam. In ka yanke wani da mari ma mutuwa zai. To kaga kuma ran ba a kumatunsa suke ba, balle a ce ka taɓa ran ne shi yasa. Wani in ka taɓa gwagwalwarsa sai ya mutu, wani kuma sai ga an taɓa gwagwalwan ta watse bai mutu ba, wani kuma an taɓa kirjinsa sai ya mutu. To kulin ruha min amri rabbi, ka ce ruhi dai al'amari ne na Ubangiji na.
Ai mu ba ma sauka haka, shi Ubangiji sai da izininsa. Wa ma kana rabbuka nasiya, ai Ubangijinka baya mantuwa. Rabbi samawati wal
رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته، هل تعلم له سميا؟
Rabbus samawati, Allah Ubangiji wanda yake cewa mu zo wajenka ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam mu zo, shine ubangijin sama, wal ardi shine ubangijin ƙasa, wa ma bainahuma shine ubangijin abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Abin da ke tsakanin sama da ƙasa wasu irin taurari ne wanda banda Allah ba wanda ya san iyakacinsu. To haka suke yawo cikin wannan falaki da duniyarmu da sauran duniyoyin taurari da duniyar wata da duniyar rana, duk cikin falaki ɗaya suke. Kullum fi falakin yasbahuna, duk suna cikin falaki ɗaya suna ta ninkaya. Hanyar da rana take bi Allah ya tsara mata, hanyar da wata take bi Allah ya tsara mata, hanyar da duniyar mu take bi Allah ya tsara mata, hanyar da taurari guda bakwai ɗin nan su ne ma wasu ke cewa samawatu sab, ana tsammanin sammai bakwai ɗin nan wayannan taurarin ne, su ma ba mai karo da ɗan uwansa kowa. Kuma in kaga yadda suke fallawa a guje, kowane sakan ɗaya suna kaman kilomita 60 ga masu hisabi suna irgawa. Duniyar mu nan da kaga yadda take fallawa da mu, da sai ka daddafa gari ce za mu faɗi, za mu faɗi, ina sai ka sake kawai abu. Muna manne da ita kawai tana juyawa da mu, muna mammanne, an sa gravity yana jan mu a jikin duniyar tamu. In ka jefa wani abu haka sai ya dawo, sai gravity sai ya jawo shi, in ka tafi sai ya jawo shi. Shi yasa idan